Mun hore mashi ƙarfe. Kai yanzu in za ka yi ƙira, hatta zobban da ke hannuwan mu nan ko ƙarafan da muke mu'amala da su, sai an sa su a wuta sun yi ja, ko sai an sa su a wuta sun yi ja, sun yi tafshi, sannan mai ƙiran ya sarrafa su irin yadda yake so ya ƙira, ko ba haka ba ne? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dole shi kawai in ya kama ƙarfe, in ya ja shi, duk yadda yake so zama haka zai zama da hannunsa, ba wani magana wuta ko zuba zubi ko ruwa. Kawai da ya riƙe ƙarfin ya haka shi ke kana wurin kuma ya baka, ba yadda za ka iya yi ƙarfi. Shi ko sai ya buɗa shi, sai ya tsuke shi, sai ya lankwasa shi ne, sai yana wa ana da lahul hadid. An hore mashi a bakin ƙarfe.
وإحياء الموتى لعيسى.
Annabi Isa aka hore mashi raya matattu.
نعم، واختصاص محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a karkazaci da Allah ya kawo duk wa'innan annabawan, ya kawo mu'jizojin su guda ɗaya. Manzo Allah sai ya ce kamar yadda aka keɓance annabi da ceto, ba ya nuna ceto kaɗai ne mu'jizar manzo Allah ba. An fahimta da kyau? Ai minista minista ne, amma wani ministan fa ai yana gaba da wani minista. Akwai wanda ba minista ba ne, ministan ma na neman wani abu a gun shugaban ƙasa sai ya kama kafa da shi. Ba minista ba ne, kuma shugaban ƙasa ya sani a kujeran ƙasa in ka cire shugaban ƙasa to ba mai alfarma, in ba irin yanzu tsarin kujerun nan ba. A tsarin kujerun ma da muke gani, minista sun fi 'yan majalisa. Bambancin su, ɗan majalisa wani abu ne wanda yake kamar ka ce da ɗaɗɗaya daga Allah, mutane sun zaɓe shi. Shugaban ƙasa bai isa ya cire minista, bai isa ya cire ɗan majalisa, amma zai iya cire minista. To shi kuma da minista yana da doka da hukuma a ƙarƙashinsa na yin wani abu wanda shi kuma ɗan majalisa baya da shi. Sai sun haɗu sun zamo yadda wahida, abu ɗaya, sannan suke da tasarrufi. To kaga bambanci. Duk annabawan Allah suna da mu'jizojin su, kowa a cikin su wanda Allah ya aiko su da shi. Duk wannan mu'jiza, babu annabi guda ɗaya a cikin annabawan Allah wanda aka ba shi wata mu'jizar da ba a yota a duniya a ba al'ummar manzo Allah. Babu wannan, babu. A lokacin shi wannan annabi, mu'jizar da Allah ya bashi, ba wani halitta da ya isa wani abu da kama da wannan annabi sai annabi shi kare. Amma al'umma manzo Allah an ba su mu'jiza iri iri a wannan lokacin. To saboda haka sai aka ba shi wata mu'jiza. Abin da sa kaga malam ya kawo shafa'atul uzma a nan, yanzu ba ta ni da kai da shi da ita da su da mu ake yi ba. Su annabawan masu mu'jiza gobe kiyama ba su da tayi sai su zo gun annabi. Shi yasa malam ya kawo shafa'atul uzma. Wannan ba maganar wani mutum ba ne, har annabawan sai sun kama kafa da manzo Allah. Za a yi ta kuka, a yi ta addu'a, a yi ta murna, a yi ta wancan. A ƙarshe sai a ga da kukan da addu'ar duk sun yi amfani. Sai a ce a je a samu annabawan Allah. Sai kamar ka tambayi malami, to wai malam waye ke cewa a je a samu? Ba fa cikin masallacin nan ba ne. Masallacin da ga mu duka mun shi kila mu 60, 70, 80, wani abu misali haka ne, amma an sa abin da zai gudunmawa don a ji murya ko. To shikenan, a lahira ake magana fa, ba Ƙofar Kibo ba. Ba ana maganar Zaria ba ne ko Kaduna State ko Nigeria ko Africa. Ana maganar duniya ne, kuma duniyan ba wanda take dan yanzu ƙarfe 3:30 ba. Ana maganar farkon duniya da ƙarshen duniya ne. Akwai wani abin da ƙwaƙwalwar ɗan adam zai kama ni kama da wannan? To sai wannan duniyar ta taru ne fa, sai a ji murya ɗaya, duk inda kake za ka ji wannan murya. Duk inda kake za ka ji wannan murya. Wai ku jama'a, ba za ku tashi ku je ku nemi wanda zai cece ku a wajen Allah ba ne? Kuna zaune cikin azaba. Kowa inda yake zai ji. Sai wata murya sai, to wa za a nema ya aje aje? So sai a ji kamar wasu mutane na magana, yadda nan ana sha ana mutum za ka zo suna magana, wasu su shiru. Sai wasu ce, to a je kun wanda Allah ya halicce shi da hannun shi mana, ai ya fi kowa girma. Waye shi? Annabi an ba damuwa ba, amma ba zan bar ku haka nan ba, tunda zan ba ku shawara ku zo ku sami annabi Nuhu. Allah har kira ni Allah yake mishi annabi ka ba ko ka shi ne ƙarƙashin gado ka koyi balle yaki. Sahabi shi zai shirya, yana ji yana ga kashewa ne, tunkar wanda ya kashe.